Baban Ammar, ya haƙuri na wanga rashin mutum na gari. Amininka da bai da kama a addini da gun sirri. Ka san sirri da kowan shi, kuna tare kowanne wuri. Ya san sirri da kowanka da kai ya kaje kowanne gari. Ka ce ‘ya'ya da matansa kafi su sanin shi kai ƙari. Ka ce ‘ya'ya da matanka ya fi su sanin ka bil hasari. Wa zai shaidi wanga batu idan ya san kugun lamari na addini da jagora ta al'umma ku mai tsauri? Ima na lura sanda kuke ta yin yawon ziyarori, ba kwa rabuwa daidai da sakan abinci kuci ko ba gishiri. Cikin zuciyarka ka sa shi, shi ma fa da kai kan waye gari. Tabbas kai ne aka yi wa rashi, kowa ya shaida ka ci gari. Kukanka ya sa ni kuka a sanda ka sa cikin kabari gawar wannan babban masani, gwanin hidima da alkhairi. Kukanka ya sa jikina du yayo sanyi na fara ɓari. Musamman har riƙe kake kana kuka kana zikiri. A Jos an shaidi ɗan tsoho a kyan hali kamar haƙuri. Da san alin nabi tabbas a komai na shiga tsari. Lallai wallahi an yi rashi a musulunci da bai da iri. Sheikh Adamu Tsoho gwarzo ne da ba shi faɗo cikin shi'iri. Sheikh Adamu Tsoho ya yi fice cikin hidimar Allah wutiri. Sheikh Adamu Tsoho ya yi daban cikin bayi da nai nazari. Shek Yakubu ɗan mutan Katsina, dai ma jajen wannan haɗari. Domin babbar musiba ce rashin sahibi wurin sirri. Rashin mai lallaɓa ka idan kana ƙunci ko garari. To ya kuma in ya zamtamkar Sheikh Adamu wanda bai da iri? Ina jaje ga 'ya'yan shi da danginsa da ɗan fari, da ‘yan harka da duk shi'a har ma da maraji'ai fakhri. Da Shek El-Zakzaky don shi ya saba rashin bayi na gari. Allahu jikan uba ga Jawad, abokinmu cikin lamari. Ka gafarta masa, sannan gare mu daɗo yawan haƙuri. Ka kyautata ta mu in ta zo, domin kowa zai bar sarari. Salatinka da taslimi gurin Mahmudu Muhtari da Ahlul Baiti ‘yan gata da babu kamar su gun ƙadari. Duk sanda aka yi rashin bayi da ɗoyar da gare su ɗari. Duk sanda aka yi rashin bayi da ɗoyar da gare su ɗari.
وصلى الله على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والآن أعداء.